Ƙwarai. To yanzu kamar misali ranar Laraba ɗin nan da ta wuce, mai girma gwamnan jihar Katsina ya ƙaddamar da wata gada ta nan shataletalen GRA inda za a yi hanyar sama. A wajejen wannan taro yana cewa lallai yana da zumma, yana da buƙatar ya shigo ya maku ayyuka. Amma kuma ya ce akwai maganganun cewa ku ne ke ba ku so a zo a zauna da ku. Yaya gaske wannan al'amari yake?
Duk sadda ya neme ni, ina da lamba, kira lamba ta, duk sadda ya neme mu, in Allah ya yarda, ya san wanda za su nema ka, ya san ma wanda zai nema ya neme mu. Kuma ba da dama a zo a yi. Daga cikin su nan ba wanda za a ce yau gwamnati ta turo mutum a ɗaukai ko a bugai.
Haka ne.
Ba wannan.
Gaskiya ne.
Amma ya faɗa, mun ji ga rediyo, mun ji yana faɗi ga baki ne, yana cewa zai mana ruga, zai mana asibiti, zai mana makaranta islamiyya, zai mana makarantar boko. Har yanzu ban gani ba.
Haka. To kaga kwanakin baya, watanni 3 da suka gabata kafin azumi, mun ɗan tattauna da kai ta waya, wanda nake tambaya ka cewa an ce za a zo a yi maku wa'annan ayyuka. Mun tattauna da wani jami'in gwamnati, ya ce ya zo ya same ku. Na kira ka, ka ce ba a zo an same ku ba. Shin duk wannan maganganun da ake cewa an haɗa kwamiti, an zo an same ku, za a yi kaza, za a yi kaza, an ce ba a zo an yi ba, yaya ainihin gaskiyar wannan al'amari take?
Ni fa daga radda aka toye mani gida bara, ba jami'in tsaro da ya zo gare ni. Saboda ba a kira ni ba, ba a zo ba, ba ba ni shawara ba. Saboda wannan ya faɗa don su zuci.
To yanzu kamar misali ku idan aka ce gwamnatin ta zo lalle lalle ta yunƙuro da gaske za ta tattauna da ku, za ku ba da wannan damar ko ya abin yake?
To ai yanzu an neme mu kuma mun ba da dama, kuma an zo, kuma kaga alamar, kaga dahir.
Na gani.
Tunda ka fito daga bari na ka zo runka.
Ƙwarai.
Kaga wani abu?
Ban gani ba.
To.
Hanya shiru kam.
Yawwa.
Ƙwarai kam.
Mun an neme mu, yanzu bari mu gani a ƙara gwada mu, amma da kwai matsala guda. Da kwai 'yan banga. Kuma 'yan banga ba su maganin mu, ba su hana mu, ba su samu. An turo jirgi, shi mu ba ɗan Najeriya ba ne?
Ɗan Najeriya.
An duk ma'aikacin tsaro, duk ma'aikaci na duniya, duk maka wuce.
Gaskiya ne.
Makamin duniya duk maka wuce. Ne ne ya kawo kan mu 'yan Najeriya ne, haihahen ƙasa ne, ba inda muke da ƙasa in ba nan ba.
Gaskiya ne.
Ba mu san ko ina ba.
Ƙwarai.
Ba ilimi, ba boko, ba arabi. An hana. Ka tura yaro makaranta, an koro shi bahillace, dan nan barawo ne. Menene haka nan?
Gaskiya ne. Tabbas.
Shi mu ake so da mu? Idan ba a zanna ba, aka zanna, aka fahimci juna, to da kwai matsala.
Lalle kam.
Saboda na tura yaro biyu an kama an kashe. Na tura, ina ka turawa?
Ba zai yi ba.
Eh?
Ba zai yi ba.
An zo an toye gidana, an kashe. Shin gobe ina zan koma? An ganni an kama, an kama nau, an kashe nau, an bi nau. Kai mata ma an kama. An je an tsare. An gasa da kai ciki ma, an ga da ciki, mace da ciki, area kuma na Dutsin-Ma ya ba da belin ciki. 30,000. 30,000 namiji za a haifa. Mene ne wannan?
Allah shi kyauta.
Me ya kawo wannan?
Haka. To yanzu misali a ƙarshe, wane irin kira kake da shi zuwa ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari?
Kiran da zai mai, ya dai tsaya ya karatun ta natsu, ya dibe mu, mu dai 'yan Najeriya ne, mu 'yan ƙasa shi ne, muna son zanna lahiya yanzu, ko ba hali ba. Batun 'yan banga a soke, batun kama bahillace a kama shi, a kai shi a tsare, a ci kuɗi, to a bari. Kowa ya yawo inda yake so. Idan mutum an kama shi da laihi, laihi ne ya kama shi, ko ya kai akuya kasuwa ba tashi ba, wannan shi ya kai kai ne, ko ba hali ba. Amma na shirin kasuwa daga ni sai sanda, ko daga ni sai adda, an je an kama ni, an je an tsare, menene wannan?
Gaskiya bai kamata ba.
To saboda haka mu taru mu gyara ƙasarmu da kanmu da kanmu, ko ba hali ba. Kiran da ce mai kenan, ya tsaya ya yi domin Allah, Ya san mu 'yan Najeriya ne, mu 'yan ƙasar shi ne, mu hahahin nan ne, ba inda za mu.
Gaskiya ne. Haka. To alhamdulillah. So akwai abin nan manoma wasu lokuta da su ma suke ɗan korafi akan ku cewa an hana su su yi noma, ko in suna noma a zo a ce su kawo kaza, su kawo kaza. Ga damuna ta yi ko tana ƙoƙarin zuwa. Yaya wannan al'amari yake ga manoma bayan Allah wanda suke ɗan abin da ake samu a nan?
Yawwa, manoma da ka gana masu haka nan, yau idan mai gona ya ganka, yana ɗaga waya ya ce ga wani nan da ake nema, ga shi na wuri kaza, hanya wuri kaza, a tare shi a kama shi. Me ya kawo haka nan? Shi ne nake neman manoma mu taru, gwamnati ba ta hana mu, dan banga bai hana mu, amma mu taru mu haɗa kanmu mu zanna lafiya da kowa ya sha wuya.
Har da ku kenan.
Kwarai kau. An bi mu da rana, an bi mu da jirgi yake sakowa ya taho ya bi mu.
To mu muna ta ganin jirgi yana shigowa daga gari.
Nan yake zowa, nan yake zowa, daga nan ma da rana maka ramu.
Ramun.
Ramun jirgin ɗan yara ƙanana kashe. Wata kamar haka, wata kamar haka.
To.
Ya wace wasu da ya kamar haka ɗin, ya mata watsa watsa. Da gidana ne ma muka je da na gwada maka ramun da ya yi.
To. To Allah shi kyauta. Allah shi kyauta. So insha Allahu ta'ala za mu yi ƙoƙari mu isar da wannan saƙo zuwa ga mai girma gwamna da ainihin sauran jami'an tsaro.
Ina sauraren.
Musamman wannan magana da ka kawo cewa lalle lalle kowa ya gaji, tabbas tabbas wannan magana ta haka take, kowa ya gaji. Shi ya sanya ake mai da al'amari ga Allah. To kaga da aka mai da al'amarin ga Allah, yanzu Allah yake ƙoƙarin ya zo ya kawo gudunmuwar tasa insha Allahu ta'ala.
Allah taimake
Sai dai muna buƙatar da Allah duk wani zama da za a yi, a yi ƙoƙari a ji tsoron Allah. Wannan mutuwa guda ɗaya ce, babu wani mai numfashi da ba zai mutu ba. Mu yi ƙoƙari mu dinga tunawa da wannan, in an yi alƙawali za a yi kaza, to a zo a yi wannan kaza.
Ba wai ba ne. To gwamnati da mana alƙawali, mu ma in ta mana alƙawali mun riƙe alƙawali. Inda zaki aka kama wani wanda ya je kasuwa haka nan kaddar, to ba wai ba ne. Ba fashi ba fasawa.
Kamar misali mutanen ku su je kasuwa sai a kama.
Su je kasuwa. Kaga yanzu ba mu da kasuwa yanzu. Billahi ba mu da kasuwa yanzu.
Tabbas.
Yanzu hakkin nan mai galan wanga galan 2000 yake.
A nan ɗin nan.
A nan yanzu ranar da in ka zazo 2000 galan yake. Don me ba mu zuwa kasuwa? Wurin kaka ta inda ka biyo ba mu zuwa wurin. Babur aka ce aka yi mana gyaran kafireto saboda na ina tunanin na kira za a yi zanna a wanga zaman aka riƙe mashin din. Shi ke bai zama kare shidda.
Jami'an tsaro ke.
I nan kwana gona ina da kauto. Kabireto za a gyara mani shi ke da matsala kabireto na tura mashin din a gyaro shi, na sa wani dan bahaushe ya kai mana shi aka riƙe mashin din. Bahaushe ya kira ce ga mashin ɗan ta'adda ne ake nema, ga shi nan a riƙe shi.
Ko kuma babu wasu hukuma da za ku kai kukanku akan irin wannan al'amari?
Ya ina yake to? Mai unguwa dai bai aiki ne yanzu. Hilali bai aiki, Arɗo bai aiki. Wanda zai je ya hiddo ka barar guda in ya ci kuɗi dan banga. Dan banga kuma dama wake mu ne.
Gaskiya ne.
Yana hiddo cuta?
Babu. To masha Allah. To Allah shi kiyaye, Allah ya taimake mu, Allah shi ba mu jagora. Amin.
Ranka ya daɗe, na ji daɗin zowanka kuma na yi maraba da kai, kuma na tabbatar maka na ɗaukar maka alƙawali in Allah ya yarda bakin inda muke iko fa, ba inda ba mu iko ba, tunda duk wanda ke nan ya zo kuma zai ji jawabi, kuma in Allah ya yarda kidnapping an daina in Allah ya yarda.
Allahu akbar.
In Allah ya yarda duk bahaushen da ke zuwa gona ya tashi ya tai gona ya yi noma inda ya san yana noma, ya je ya ƙara shi noman shi in Allah ya yarda.